قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفانيها، ليصبح همة تروي عن العليا مغاني.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu namu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wat tahzir min al masawi wa ilaj mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 30 a cikin wannan littafi mai albarka. A yau wannan rana ta Alhamis, a 12 ga watan Muharram, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan bakwai miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata mun yi magana akan min huquqil khadam, daga cikin haƙoƙin wanda suke ‘yan aiki masu hidima a gidaje. Mun ji abin da musulunci ya tanadar kuma ya bayani a wannan ɓangare mai albarka. A yau insha Allah za mu shiga min huquqil jari, daga cikin haƙoƙin maƙoci a musulunci. Kasirun minan nasi la yazuruna jiranahum wa la yas'aluna anhum, wa minan nasi man yu'zi jiranahu wa huwa la yadri. Wa qad yamradu al-insanu wa yahtaju ila musa'adati jarihi fala yajiduhu fi waqti shidda. Wa hadhihi al-azla min nata'ij al-hayati al-mu'asirati allati ansat an-nas kathiran min al-wajibat al-ijtima'iyya. Wa li'izami haqqi al-jar qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam: ma zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu, ay hatta zanantu min kasrati wasati bihi annahu sayaj'alu lahu nasiban min al-miras. Daga cikin haƙoƙin maƙoci, malai yake cewa kasirun minan nas, da yawa daga cikin mutane, la yazuruna jiranahu, ba sa ziyartar maƙotansu, wala yas'aluna anhum, ba sa tambaya a kansu. Wa minan nasi man yu'zi jiranahu wa huwa la yadri. Yace kai, daga cikin mutane ma akwai wanda ake cutar da maƙotansa ma bai sani.
Wa qad yamradu al-insanu, ya ce hakika mutum zai iya yin rashin lafiya, wa yahtaju ila musa'adati jarihi, kuma ya buƙatu, yayi buƙata zuwa ga taimakon maƙocinsa, fala yajiduhu fi waqti shidda, amma baya samun sa a lokacin da yake na tsanani. Wa hadhihi al'azlatu min nata'ij al-hayati al-mu'asira, ya ce wannan keɓanta da ake zaman kowa kansa ya sani shine azla, ba ruwanka daga makocinka, kai kawai 'ya'yanka da iyalinka kawai ka sani. To irin wannan azla din ya ce yana daga cikin nata'ij, results na abin da aka samu na wannan rayuwa ta zamani da muke ciki, allati ansatin nasa kasiran min alwajibatil ijtima'iyya, wacce ta mantar da mutane da yawa daga cikin abin da yake wajibi na society. Kusa wancan yare wali izami haƙƙil jari, saboda girman haƙƙin makoci. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma zala Jibrilu yusini bil jar, mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana mun wasiya da makoci, hatta wanantu annahu sayuwarithuhu, har sai da ne zaton cewa zai gaje shi. Yanda yake cewa makoci, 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 ka kula da makoci, ka kula da makoci. Ai hatta wanantu min kasratil wasati bihi, sai da ne zaton yanda yake mun yawan wasiya da makocin, annahu sayaj'alu lahu nasiban min al-miras, cewa za a sanya masa wani kaso daga cikin gado. Haka manzo Allah ya ce, na yi zaton cewa yanda manzo Allah yake yawan yin mun magana akan makoci, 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 na yi zaton ma za a ce a bashi wani kaso daga cikin abin da yake haƙƙin makocinsa. Ala ayi hal, wannan yana daga cikin abin da musulunci ya kira a kansa na makoci, makoci. Kuma duk wani wanda za ka yi mu'amala da shi makocinka ne. Makocin gida da gida makoci ne. Aka ce gida gaba 40, ɓangaren damanka 40, ɓangaren hagu gaba 40, baya 40, duk makotanka ne. Wal jarul junubi was sahib bil janbi wa ibn sabil. Kaga duk wannan makotanka ne. Sannan wanda yake mafi kusa da kai ya fi haƙƙi a kanka daga cikin makotanka. Sannan wanda kuke gida ɗaya, ga ƙofa ɗaya, ga ƙofa ka ga tasa, ya fi haƙƙi a kanka. Wanda za ku yi aiki da shi a ofis ɗaya makocinka ne. Wanda za ku yi tafiya ga kujerarka ta mota ko ta jirgi ko abin hawa, wannan makocinka ne, har ku rabu akwai haƙƙi a kansa, kai ma kana da haƙƙi a kansa. Sannan wanda mu'amala ta haɗa ku wajen kasuwanci, makocinka a kasuwa, makocinka wajen neman kuɗi, duk wannan makoci ne. Kuma duk wannan ana nufin makoci, makoci wanda manzo Allah yake kira akan a kiyaye haƙƙinsa. Za mu yi ƙarin bayani sosai, amma yanzu akwai abin da nake so in tunatar da juna, ma'ana mu tunatar da junanmu a kai, a musamman abin da ya taso yake trending a cikin al'umma da social media, da kuma yadda mutane hankalinsu ya dawo ya juyo zuwa gare shi. Duk na bibi abin da mutane suke faɗa, tun daga malamai na kowane ɓangare na saurara, da kuma jahilan cikin mutane, da ma masu iliminsu, da manya da yara, duk wani wanda ya magana dai na bibi abin. Ban yi magana ba akan wani abin da yake doso al'umma na ɓangaren zanga-zanga. To zan yi bayani a wannan ɓangare mai albarka. Yana daga cikin abin da ya kamata mu lura da shi, zan taɓa kowane ɓangare, tun daga ɓangaren malamai, da ɓangaren su matasa ɗin, da kuma ɓangaren shugabannin, da ɓangaren wanda muke tare da su. Kowa dai za a faɗi abin da ya kamata ya kiyaye da kuma wanda yake kuskure, sai ku yi alƙalanci da kanku. Za a gaya muku abin da yake musulunci, ba son zuciya ba. Ya danganta duk yanda mutum ya kasance, wai ka faɗa abu nan don ka daɗaɗa wa mutum, wannan ya riga mutum ya jefa kansa cikin halaka. Ka gaya mutane gaskiya abin da musulunci ya zo da shi, ko zai musu daɗi ko ba zai musu daɗi ba. To iya abin da muka sani wanda muka yi bincike a kansa shi za a gaya mu. Ya danganta da mutum ko ya ɗauka ko ya ɗauka, amma dole ne, wajibi ne akan duk wanda yake mai faɗakar da mutane ya gaya musu gaskiya lokacin da abin ya taso. Haƙƙi ne a kansa ya faɗi gaskiya, sai Allah ya tambaye shi akan abin da Allah ya ɗora masa na nauyi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Kowa mai tambaya ne, ma'ana abun tambaya ne, sai an tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. Saboda haka akwai wasu abubuwa guda bakwai da suke sanyawa a samu rashin girmama malamai. Wasu daga cikin malaman su suke janyowa mutane su raina su ko ɗalibansu, wanda a musulunci ya kira da a girmama malamai, su ne warasatul anbiya, magada annabawa. Alkhairinsu yana da yawa a cikin al'umma. Duk kuskuren malami in ka auna watakila zai iya yi wa alkhairinsa yarin da ya yi kuskurensa, amma akwai inda zai kuskure, ɗan adam ne, sai a ajiye masa kuskurensa. To zan faɗi wasu abubuwa guda bakwai a taƙaice da suke sanyawa ko kuma suka sa mutane suka ƙi fahimtar malamai a wannan yanayin da ake ciki. Malamai sun ce kar a yi zanga-zanga, matasa sun ce su sai sun yi, su kawai sai an fito a mutu kawai. To abin da ya sa matasa da yawa ba su fahimci malamai, wannan dalilai guda shida ko bakwai su ne kamar haka. Na farko, karɓar kuɗi daga shugabanni da majibuntan al'amari, musamman lokacin siyasa. Ko ɗazu na ga wani bawan Allah, duk da bidiyon nan bidiyo ne da daɗaɗɗe dama, ya ɗora cewa gashi miliyan 5-5 da aka je aka kai gidan malamai. Kowane ɓangare kuma nake magana, kowane ɓangaren ƙungiya na kowace malamai, in adalci ake so za a faɗa. An kai wannan kuɗin, ga bidiyon na yana yawo, ko yanzu kai sacin za ka gan shi. Gidan Kadiriya, gidan Tijjaniya, gidan Izala, an kai musu miliyan 5 daga gwamnatin tarayya lokacin da Tinubu yake kamfen cewa wai kuɗin rago ne aka kai musu, gashi su sayi raguna su raba mabiyansu da sallah ne na. Tun na ganin ni a gani na wannan kuskure a matsayin malami ya karɓi wannan. In ni ne aka kawo wannan kuɗin a daidai wannan lokacin, zan ce to ga al'umma nan fal gabana, ku bare wannan kuɗin ku buɗe su a raba kowa a gaban ku, ku raba da kanku, ba zan karɓi ko fuska a ciki ba. Kaga malami sai ya kare mutuncinsa. Ko kuma in ce a'a, wannan kuɗin ba zan karɓe su ba, ku koma da su can al'ummar da kuke tare da su ko kuka san wanda ya kamata ku bawa, ku je ku raba musu. To wannan shine malami zai fita daga zargi. Duk da muna kyautata zato ga malaman ba cin kuɗin suka ba, wallahu a'lam. To amma su mabiyansu ba za su taɓa fahimtar su ba, me yasa an kawo tsohon kuɗi miliyan 5 gashi kwandala ba ta zo wajena ba a matsayina na mabiyinka, sai dai kawai labarin kuɗin muka gani an kawo. To yawanci malamai a wannan ɓangare suka jefa kansu cikin zargi. An kawo kuɗin nan, an ce al'umma ya kamata a ba wai su sai kuɗin rago ko menene, ku ce su ba za su iya raba da kansu ba, su rarraba kuɗin nan. In ma a nan za su rarraba gashi nan, su raba a gaban kowa da kansu su ba talakawa, mu ba za mu karɓa. Haka ya kamata. Kaga sai su kuɓuta da mutuncinsu da zargin da al'umma suke musu cewa sun ci kuɗi, an biya su kuɗi, sannan an sun sai da 'yancinsu, sun zubar da mutuncin al'ummarsu. To saboda haka abin da ya kamata ke, ko dai a raba kuɗin a gaban al'umma, ko kuma a ce ku kwashi kuɗin ku tafi da su, ku je ku ba al'umma da kuka ga ya dace, amma mu nan ba za mu karɓi kuɗin ku. Illa kuwa shine idan ya zamto shugaba ya fahimci cewa malami na kowane ɓangare ake magana zai ba da kuɗi a karɓa, to ba kai saka gaya masa gaskiya ba, saboda ya riga ya saye ka, ya baka kuɗi, yau ya zo ya kawo maka, jibi ya zo ya kawo maka, gata ya zo ya kawo maka, ka karɓa da niyyar zaka me taimaki al'umma ko addini. Wannan zubar da mutunci, wulakantar da ilimi. Saboda haka yana daga cikin dalili na farko da ya sa al'umma suka kasa gane abinda malamai suke nuna musu na hatsarin zanga-zanga, saboda wannan abin da ya faru gashi nan bidiyon yana ta yaɗuwa, an kai kuɗi kowane gida. Dalili na biyu, ziyarce-ziyarce da malamai suke zuwa gidajen shugabanni da ofisoshinsu kai musu ziyara. Duk malaman duniya sun yarda da cewa wannan mazallatul ilmi, wulakantar da ilimi ne da daraja ilimi da malanta. Malami ya ɗauki kafa ya je gidan shugaba Ko ofis ɗin shugaba, ba wani abu ya kai shi na gyara, ba wani abu ya kai shi na maslaha ba, kawai don buƙatar kansa ne ya ɗauka ya je don kwaɗayi wajen shugaba. In ya baka zai yaye ma talauci ne, duk abin da ya baka kuma Allah ya rufa maka asiri, duk abin da Allah ya baka ka gode masa. To dalili na biyu yana daga cikin abin da ya zubar da kima na wasu daga cikin malamai shine yawan ziyarce-ziyarce da suke kaiwa gidajen shugabanni da ofisoshinsu, a ɗau bidiyo a haska a yi waye, kuma al'umma suna gani. Kuma ga irin halin da al'umma suke ciki na mai ƙuncin rayuwa da tsadar rayuwa da talauci, kuma an gan ku kuna dariya da shugaban, kuna farin ciki, kuna murna, kuna cin abinci. To saboda haka talaka ba za su gane ba, za su fahimta ba, matasa ba za su fahimta ba. To wannan ziyarce-ziyarcen bai kamata ba. Shi malami a matsayinsa na mai daraja shi ya kamata a ɗauko a zo wajensa. Magabatanmu, malamanmu na ƙwarai na da, idan kun duba duk ba sa wannan. Suna ganin cewa izzan nan walillahi izzati wal rasulihi walil mu'minin, Allah shi yake da izza da manzansa da mu'mini. To ka dinga jin cewa wannan izzar da kake da ita ta Qur'ani da hadisi ɗaukaka ce, duk wani abun duniya bai kai wannan kazanta ne. Saboda haka dalili na biyu kenan. Dalili na uku, mazallatun nafsi bil tama'i fi ghairi maqma'i, shine dalili na uku, a kaskantar da kai ta hanyar yin kwaɗayi a cikin abin da bai kamata a yi kwaɗayi a cikinsa. Sannan mutum ko kuma malami ya kamata a ce ya nisanci abin da yake a cikinsa akwai wulaƙantar da ilimi da ma'abota ilimi. Da ta'alim da sauran littafai sun kawo wannan ƙa'idodin a matsayinka na ɗalibin ilimi ko malami, duk abin da zai zamto ƙasƙanci ne ga ilimi da ma'abota ilimi ka nisanci shi. Saboda mai kai wakili ne a matsayinka na wanda ake kwaikwayo, malami a wajenka za a koya ɗabi'u da abubuwa masu kyau. To duk abin da zai zamto zai wulaƙantar da ilimi da ma'abota ilimi a nisance shi. Shi yasa aka ce a cikin mai ta'alim yake cewa, Abu Hanifa yake cewa a cikin wannan littafin, ku yalwata abin da yake, ku kyautata abin da yake a warawanin nukan, sannan ku yalwata rigunan. Saboda mai dalilin da yasa ya faɗi wannan, kada wanda suke mutane su wulaƙantar da ilimi da ma'abota ilimi, shi yasa sai ya faɗi wannan. To wannan shine dalili na uku, wulaƙantar da kai ta hanyar nuna kwaɗayi a wajen shugaba ko wani mai kuɗi, yana zubar da kima ta mai ilimi da iliminsa. Ilimin da yake da shi ya kamata ya tattalinsa, ya kamata ya nuna cewa abu ne mai daraja wanda ba wani abu ba, duk abin da zai iya saukar da shi daga kan wannan jin izza ɗin. Ya ji cewa fa shine fa sama fa, ya ji cewa fa Allah ya masa daraja fa mai girma fa. Wannan shine dalili na uku. Dalili na huɗu da yasa matasa ba sa gane abin da malamai suke faɗa shine neman matsayi wajen shugaba. Wasu da yawa daga cikin malamai, dalilin da yasa suke haka don su samu matsayi a cikin gwamnati ko a wajen shugaba ya ba su wani matsayi, da haka suke ta bibiyarsa sau da ƙafa, sau da ƙafa, sau da ƙafa, suna wulaƙantar da waccan darajar da Allah ya musu ta malanta. A matsayin kai ya kamata ya biya nemi shawararka, kai kake da daraja. To amma saboda kwaɗayin abin duniya, neman shugabanci, neman matsayi wajen shugaba, neman samun wata kujera wajen shugaba, sai kai ta bibiya, kai ta bibiya. Kuma su al'umma suna gani suna alƙalanci. Saboda haka dalilin da yasa, dalili na huɗu kenan, mutane suka kasa, aka kasa samun fahimta tsakanin matasa masu yin ƙurin zanga-zanga da malamai. Dalili na biyar, rashin jin cewa shi malami a matsayinsa na malami wanda ya karanta Ƙur'ani da sunna da hadisai da fiqh da sauransu, ya kamata ya dinga jin cewa fa shi a matsayin fa khalifa ne, wakili ne na Allah da manzansa. Ya dinga jin cewa fa wakilin Allah ne da manzo, a matsayin kujerar da yake kai yana wakilta Allah ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ba wani abu da zai ruɗe shi na duniya wanda zai raba shi da wannan daraja tasa. To wasu daga ciki sai kaga suna mantawa fa da wannan hula da wannan rigar da suke tare da ita ta cewa fa su wakilan Allah ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da malami yake faɗa a matsayin Allah ne ya faɗa, in ya jawo aya ko hadisi zai janyo aya da hadisi ya ce Allah ya ce, annabi ya ce, domin shi wakilin Allah ne, warasatul anbiya ne, ba magada annabawa ne. Tunda babu annabawa yanzu, to malaman nan su ne a matsayin shugabanni na farko masu mai jagorantar al'umma. Shi yasa lokacin Bani Isra'il, a lokacin da aka waye gari, idan ku koma cikin Suratu Baqara, kissan nan ta wannan bawan Allah da ya kashe maraƙinsa. Kun ga shi mutumin da ya ɗauko shi yake riƙe shi, bai da ɗa bai da jika, bai taɓa haihuwa bai ɗauko wani yaro yana kula da shi, mai dukiya ne mutum. Saboda haka shi yaron saboda son zuciya da ya sa a ransa, da daddare sai ya je ya samu makami ya kashe wannan mutum. To sai ya ɗauko gawar sai ya kai ta bakin gidan wani makocin wannan mutum. Da safe sai aka waye gari aka ga gawa a waje a bakin gidan makocin wannan mutum. Aka ce lallai tunda an ga gawa, shi wannan makocin shi ya kashe shi. Aka yi ta rigima, aka yi ta rigima. Suka ce kai, me zai sa a yi ta rigima ma tun daga annabi a cikinmu, mu ɗauki wannan hukuncin mu kai shi wajensa. Kaga ba musulmai ba ne a lokacin, suna jayayya ma da Annabi Musa ɗin a lokacin. Amma duk da haka suka ce to akwai shugabanci a cikinmu, akwai masu na gaba da mu, mu ɗauki wannan hukuncin mu kai wajensa. Suka kai wajen Annabi Musa. To shine ya ce inna Allah ya amurukum an tasbahu baqara, Allah yana umarta ku da ku yanka saniya kawai. Aka ce ku je ku kama kowace saniya ku yanka, ku daki wannan mamacin da sashen saniya zai gaya muku wanda ya kisa. Sai suka ce qalu du'u lana rabbaka ko yubayyin lana ma hiya, ko suka yi ta faɗa yubayyin lana ma launuha, yubayyin inna baqara tashabaha alaina wa inna insha la mutadu. Aka yi ta wannan, da ƙarshe fa zabahu ha wa ma kadu yaf'aluna, da ƙyar suka samu ta, sun kusa da ba su aikata wannan abin da aka ci su yi ba. To kaga muhallin shahid, malami ya dinga cewa, ya dinga jin cewa shi fa wakilin Allah ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kujera ta kujera ce mai hatsarin gaske, domin duk abin da zai gaya mutane ce Allah ya ce, annabi ya ce, to ya ɗora al'umma akan wannan al'amarin, kuma ya san ba gaskiya ba ne, ya saba abin da yake na Qur'ani ko na sunna, Allah zai yi shari'a tsakaninsa da wannan bayan Allah da ya ɗora. Ya gaya mutane gaskiya, ko zai musu daɗi ko ba zai musu daɗi ba. Abinda Allah yake so, abin da Allah ya yi wahayi da abin da manzo Allah ya karantar a gaya al'umma, ba magana daɗaɗa al'umma ko dan neman wani matsayi wajen mutane. To malami ya dinga jin wannan fa kujerar da yake kai. Yawanci abin da yake sa wasu suna wannan, suna mantawa da wannan wakilan Allah ne da annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na shida, a wasu daga cikin malamai suna mantawa cewa ilimin da Allah ya ba su shine mafi falalar daraja daga dukkan wata daraja ta duniya da Allah zai ba wa bayansa. Ilimi shine ƙololuwa wajen daraja, shine ƙololuwa wajen arziki. Ilimi arziki ne, domin ana lissafa arziki abubuwa da yawa. Ilimi arziki ne, ‘ya'ya arziki ne, ko gida arziki ne, ko abin hawa arziki ne, gashi nan abubuwa iri-iri. To saboda haka mutum ya dinga cewa shi wanda yake da ilimi ya dinga jin cewa fa Allah ya ba shi darajar da bai ba wa kowa ba, in dai ba irin bai wannan daraja din ba. To yawanci wasu daga cikin malaman suna mantawa da cewa suna ɗauke da darajar da Allah ya ba su fiye da kowa, to sai su wulakantar da wannan daraja. Saboda haka sai mutane kuma su fara shiga wajen raina su, samu dama wajen raina su. Saboda haka daraja ce mai girma ta ilimin da Allah ya ba wa malami, ya dinga jin wannan, ya tattali darajar da Allah ya bashi, kada ya kaskantar da ita saboda wani abin duniya ko kwaɗayin abin da yake abin duniya. Abu na bakwai shine mutane su ya kamata su zamto mabukata ga malamai, su suke da buƙatar malamai, ba su malamai ya kamata a ce suna da buƙata wajen mutane ba, kamar yadda abin ya juya.
Malami sai je saboda kwaɗayi ya ta bibiyar shugaba wanda yake kaskantacce mara ilimin addini, kai kuma Allah ya maka baiwa. Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da zikirin Allah zukata suke samun nutsuwa. Malamai magabata suka ce ma'ana shugabanni da masu mulki da sun san abin da muke ji, da sun san abin da muke samu a zuciyarmu na nutsuwa da kwanciyar hankali, da sai sun yaƙe mu sun ƙwace mana wannan. Saboda nutsuwar da muke da ita ta ilimi, ba su da wannan dama. Duk wani mai ilimi Allah ya bashi, yana bashi nutsuwa da kwanciyar hankali ko bashi da kuɗi. Saboda mai zikirin Allah, Qur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To malamai su ya kamata a ce ana buƙatar su, ba su ya kamata a ce suna buƙata wajen mutane. Domin su ne za su nuna al'umma abin da yake daidai, sai ga daidai a je a nemi shawarar malami, shugaba ya je wajen malami masu ilimi ya nemi shawararsu. Menene ɓangaren abu kaza da nake so in zartar? Menene ɓangaren abu kaza da yake so in zartar? To amma abin takaici da yawa, abin yana bani tsoro da yawa gaskiya, saboda wasu abubuwa da na samu labari a satuttukan nan na irin wannan badakala din da sauran abubuwa, sai ka rasa mutane me yake damu su. Ba mahallin faɗa wasu abubuwan ne a nan ba, bai kamata ba. Wasu abubuwan za ka ga mutum da iliminsa da darajarsa ana masa zaton alkhairi, to amma abin da yi kuma abin da sai ya baka mamaki. Za ka ci wani ne wannan, ina ilimin, ina karatun? To kaga mutane a dinga abu saboda Allah. Duk abin da mutum zai faɗa ya faɗa a zuciyarsa, har zuciyarsa abin yake faɗa. Kai ya zamto muna faɗa a bakinmu amma zuciyarmu ba ta da kyau. Da yawa daga cikin ma'abota ilimi wasu za a ga suna faɗan Allah, suna faɗan annabi, amma mu'amala su ba ta da kyau, kare ba zai ci ba in kai mu'amala da su. Ka rasa ina ilimin da su, me amfanin ilimin? Lima taquluna ma la taf'aluna? Me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikata? In alaƙa ta kuɗi ta haɗa ka da shi sai ya cuce ka, sai ta amana ka. In wani abu ya haɗa ka da shi na duniya sai ka gane gazawarsa da kuma abin da yake son zuciyarsa saboda duniya. Kaga ilimi ba shi da amfani. Mal ilmu illa al-amal. Ilimi ba kuma ba ne face aiki da shi. Waɗannan abubuwa a dunkule abubuwa guda nawa? Guda bakwai. To shi yasa da yawa daga cikin matasanmu suka kasa fahimtar malamai. Aka samu wani ya ce in malami ya zo yi magana akan mimbari ya ce ka a yi zanga-zanga haramun ce, a jefo shi daga kan mimbari saboda rashin kunya. Saboda an ba da kafa yi musu rashin kunya. Wasu da yawa su suka ba da kafa a yi musu rashin kunya ɗin. Amma da an kiyaye waɗannan abubuwa, ana jin fa izza ce, malami yana da izza, yana da girma, ba wanda ya isa ya juya shi akan gaskiya. To kaga za a ga girman su, za a ga mutuncin shi. A ji cewa shi malami sai sama yake da kowa, har shugaba yana ƙarƙashin malami. Saboda shi ya san Allah, shi ya san abin da annabi ya zo da shi, shi zai ba kowa shawara ya ɗora mutane akan abin da yake daidai. To amma yanda aka ce an saki waɗannan abubuwa da na kawo, to sai ka ga abubuwa sun taɓarɓare. Yana daga cikin abin da ya kamata mu gane menene siffar malamai a cikin musulunci, malamai na ƙwarai, wanda ya kamata mu tantance. Zan ba da wasu siffofi wanda ya kamata a auna wanda ake gane malami na Allah ne. Sifa ta farko, riƙo da tafarki na annabi sallallahu alaihi wasallam da shiryar sahabbai, su ne khulafa'ir rashidin gaba ɗayansu da kuma wanda suka biyo bayan su a ma'ana tabi'ai da atba'u tabi'in. Ya kamata a ce duk malami na Allah a ga yana riko da abin da yake shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga littafin Allah da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya kamata a lura da shi. Wannan yana nuna alama ta cewa wannan malami ne na ƙwarai kuma mai tsoron Allah ne. Wannan riko da littafin Allah da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin abin da yake nuna malami na Allah ne, nisantar abin da yake mu da satin umur, abubuwan da suke fararru da aka farar da su a bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bid'o'i. Duk wanda zai tsora ka akan abin da yake ya saba na annabi, ba malamin Allah ba ne.
Ya ce ka yi abin da zai saba wa karantarwar manzan Allah ko Allah, ko ya kawo abin da yake bid'a ne ya saba karantarwar manzan Allah, abin da manzan Allah ya yi gargaɗi a kansa, to ba malamin Allah ba ne. Wannan shi ma yana daga cikin abin da za a iya gane siffan malami na ƙwarai. Sannan daga cikin siffan malami na ƙwarai shine al-yaqin wa sabr, yaqini da haƙuri, shine sakankancewa akan abin da yake kansa, kuma ya haƙuri duk yanayin da yake ciki, kada ya gaza ya kasa haƙuri wajen da'awarsa da jarabawa da Allah yake masa ta rayuwa. Ashaddul bala al-anbiya, kada talauci ya sa ya biyo duniya, ya je ya kauce ya zubar da mutuncinsa da mutuncin iliminsa, to a dinga haƙuri. Sannan daga cikin sifofin malamai na ƙwarai shine arsuku fil ilmi alqa'im alama anzala min kitabillahi ala tariqil wahyi, shine tabbatuwa akan ilimi wanda aka saukar da shi daga wahayi. Shi malami na Allah kullum yana tsaye akan abin da yake wahayin Allah, Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baya taba sauka saboda wani abin duniya ko saboda wani ra'ayi nasa ko wani ra'ayi wani wanda zai kawo Allah, Qur'ani da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To malamai su ya kamata a ce ana buƙatar su, ba su ya kamata a ce suna buƙata wajen mutane, domin su ne za su nuna al'umma abin da yake daidai, sai ga daidai a je a nemi shawarar malami, shugaba ya je wajen malami masu ilimi ya nemi shawararsu, menene ɓangaren abu kaza da nake so in zartar, menene ɓangaren abu kaza da yake so in zartar. To amma abin takaici da yawa, abin yana bani tsoro da yawa gaskiya, saboda wasu abubuwa da na samu labari a satuttukan nan na irin wannan ba da alaƙin da sauran abubuwa, sai ka rasa mutane me yake damu su. Ba mahallin faɗa wasu abubuwan ne a nan, bai kamata ba. Wasu abubuwan za ka ga mutum da iliminsa da darajarsa ana masa zaton alkhairi, to amma abin da yi kuma abin da zai sai ya baka mamaki. Za ka ci wani ne wannan abu, ina ilimin, ina karatun. To kaga mutane a dinga abu saboda Allah. Duk abin da mutum zai faɗa ya faɗa a zuciyarsa, har zuciyarsa abin yake faɗa. Kai ya zamto muna faɗa a bakinmu amma zuciyarmu ba ta da kyau. Da yawa daga cikin ma'abota ilimi wasu za a ga suna faɗan Allah, suna faɗan annabi, amma mu'amala su ba ta da kyau, kare ba zai ci ba in kai mu'amala da su. Ka rasa ina ilimin da su, me amfanin ilimin, lima taquluna ma la taf'aluna, me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikata? In alaƙa ta kuɗi ta haɗa ka da shi sai ya cuce ka, sai ya ci amana ka. In wani abu ya haɗa ka da shi na duniya sai ka gane gazawarsa da kuma abin da yake son zuciyarsa saboda duniya. Kaga ilimi ba shi da amfani. Mal ilmu illa al-amal, ilimi ba kuma ba ne face aiki da shi. Waɗannan abubuwa a dunkule abubuwa guda nawa? Guda bakwai. To shi yasa da yawa daga cikin matasanmu suka kasa fahimtar malamai. Aka samu wani ya ce in malami ya zo yi magana akan mimbari ya ce ka a zanga-zanga haramu ce, a jefo shi daga kan mimbari saboda rashin kunya, saboda an ba da kafa yi musu rashin kunya. Wasu da yawa su suka ba da kafa a yi musu rashin kunya ɗin. Amma da an kiyaye waɗannan abubuwa, ana jin fa izza ce, malam yana da izza, yana da girma, ba wanda ya isa ya juya shi akan gaskiya. To kaga za a ga girman su, za a ga mutuncin shi, a ji cewa shi malami sai sama yake da kowa, har shugaba yana ƙarƙashin malami, saboda shi ya san Allah, shi ya san abin da annabi ya zo da shi, shi zai ba kowa shawara ya ɗora mutane akan abin da yake daidai. To amma yanda aka ce an saki waɗannan abubuwa da na kawo, to sai ka ga abubuwa sun taɓarɓare. Yana daga cikin abin da ya kamata mu gane menene siffar malamai a cikin musulunci, malamai na ƙwarai, wanda ya kamata mu tantance. Zan ba da wasu siffofi wanda ya kamata a auna wanda ake gane malami na Allah ne. Sifa ta farko, riƙo da tafarki na annabi sallallahu alaihi wasallam da shiryar sahabbai, su ne khulafa'ur rashidin gaba ɗayansu da kuma wanda suka biyo bayansu a ma'ana tabi'ai da atba'u tabi'in. Ya kamata a ce duk malami na Allah a ga yana riko da abin da yake shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga littafin Allah da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya kamata a lura da shi. Wannan yana nuna alama ta Cewa wannan malami ne na ƙwarai kuma mai tsoron Allah ne. Wannan riko da littafin Allah da kuma sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin abin da yake nuna malami na Allah ne, nisantar abin da yake mu da satin umur, abubuwan da suke fararru da aka farar da su a bayan tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bid'o'i. Duk wanda zai tsora ka akan abin da yake ya saba na annabi, ba malamin Allah ba ne. Ya ce ka yi abin da zai saba wa karantarwar manzon Allah ko Allah, ko ya kawo abin da yake bid'a ne ya saba karantarwar manzon Allah, abin da manzon Allah ya yi gargaɗi a kansa, to ba malamin Allah ba ne. Wannan shi ma yana daga cikin abin da za a iya gane sifan malami na ƙwarai. Sannan daga cikin sifan malami na ƙwarai shine al-yaqin wa sabr, yaqini da haƙuri, shine sakankancewa akan abin da yake kansa, kuma ya haƙuri duk yanayin da yake ciki, kada ya gaza ya kasa haƙuri wajen da'awarsa da jarabawa da Allah yake masa ta rayuwa. Ashaddul bala al-anbiya, kada talauci ya sa ya biyo duniya, ya je ya kauce, ya zubar da mutuncinsa da mutuncin iliminsa, to a dinga haƙuri. Sannan daga cikin sifofin malamai na ƙwarai shine arsuku fil ilmi alqa'im alama anzala min kitabillahi ala tariqil wahyi, shine tabbatuwa akan ilimi wanda aka saukar da shi daga wahayi. Shi malami na Allah kullum yana tsaye akan abin da yake wahayin Allah, Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baya taba sauka saboda wani abin duniya ko saboda wani ra'ayi nasa ko wani ra'ayi wani wanda zai kaza da kaza da kaza ya sauka daga wannan ra'ayin nasa. To duk mai sauka daga cikin ra'ayin abin da yake wahayin Allah da sunnan manzo Allah ba malamin Allah ba ne. Duk malami wanda yake na ƙwarai zai tabbata akan ilimin da yake daga Allah yake, wahayi ne Allah ya saukar da shi. Sannan daga cikin sifan malami na ƙwarai alkhashiyatu min Allah, tsoron Allah madaukin sarki. Jin tsoron Allah madaukin sarki yana daga cikin alama ta malami na ƙwarai. Sannan sifa ta gaba al'amalu bima yaqtadihi al-ilm, aiki da abin da ilimin yake zartarwa, ilimin da malami yake karantarwa, a ga yana kwatanta aiki da shi, yana misaltawa, ba wai yana karantar da ilimi kuma ɗabi'unsa suna saɓawa wannan ilimin da yake kira zuwa gare shi. Idan aka ba ku wasu labarurrukan da yawa za ku yi mamaki, amma ba mahalli ba ne na wannan ɓangare a ce duk za a yi ta faɗa wasu abubuwa bai kamata ba, wanda kuke ganin ƙimarsu, girmansu da sauransu, to amma an kai mu'amala da su kuma ga ilimi ga waye, amma ina mu'amala ba ta da kyau, ka rasa ina ilimin yake, wanne irin karatu ne wannan ka yi karatu kuma ba a ganin tasirin karatun a tare da kai, me amfanin karatu? Ko da ɗalibin ilimi ne, kana karatu kana karatu baya control ɗinka, baya gyara ɗabi'unka, me amfanin karatu? Ya kamata a ce shekarun baya, shekara 10 misali baya da yanzu da suka wuce, ya kamata a ga bambancin rayuwarka. Shekara 10 da ta wuce ba kai wasu ilimin ba, yanzu ka yi ilimi. Ya kamata a ce an samu sababbin, an samu canji a rayuwarka. Ana ilimi ana gane kuskure, ana ilimi ana ƙara aikin alkhairi, ana nisanta shari, shine amfanin ilimi. Amma duk ilimin da zai sa ka kauce hanya, ka saba wa Allah, ka biya wa duniya da son duniya da abin da yake zubar da kimar ilimi, to wannan ba shi da amfani. Wannan ilimin bai kamata mutum ya kira kansa a matsayin malami ba, ko a bar shi ma ya dinga da'awa cikin mutane, saboda me? Tsagwaran son zuciya ne a cikin da'awarsa, tsagwaran me son duniya ne da kuma neman al'umma su taru wajensa. Yana daga cikin abin da malamai suka ce kada mutum ya zamto yana ilimi dan me a sarfa wujuhun nasu ilai, juyo da fuskokin mutane wajensa, dan a samu me mutane sun taru suna dariya, suna yana cewa da mutane, yana gaya musu san ransu, ana taruwa, to wannan shi yake burge shi. Amma dan ba a zuwa wajenka, wannan ne abin damuwa. Dan kana karanta da mutane, mutane ba sa zuwa, kai dai ka sauke nauyin da yake kanka na haƙƙin Allah subhanahu wataala, ko mutane su zo ko kar su zo, ko ya musu daɗi ko kai musu daɗi, ka gaya musu abin da yake shari'a Allah, ka faɗi wajen Allah madaukakin sarki.
Ka fita har ga Allah, ka gaya musu saƙon Allah, ba son zuciyarsu. Wannan yana daga cikin abin da ake gane sifofin a malamai na ƙwarai. To menene wajibi akan malamanmu musamman na wannan zamani, shawarar da ya kamata a ba su? Tun da lokacin zaɓe ga irin abubuwan da na faɗa ɗazu, da yawa daga cikin malamai sun tallata wasu 'yan takarkaru, sun ce wani a zaɓuwa ne, kuma ina kyautata zato kowane malami daga cikinsu ɗalibansa yake umarta, tunda akwai mabiya. Misali, malami yana wa'azi a masallaci zai ce ɗalibai na ku zaɓuwa ne, shi ma wancan a masallacinsa zai ce ɗalibai na ku zaɓuwa ne. Duk da cewa a cikin ɗaliban na akwai wanda suna son abin da malamin ya faɗa, wasu kuma ba sa so. Abin da ya kamata shine a ba su shawara sifan wanda ya kamata su zaba. Balil insanu ala nafsihi basira, tunda kowa naka ne kai malami, ka ce ku je ku zaɓi wanda kuke kyautata zato akan cewa zai muku adalci. Idan ka ce ku zaɓuwa ne, shi kuma wancan ɗalibin naka da yake zuwa ba wannan yake so ba, in mai hankali ne ba zai rigima da kai ba, ra'ayinsa malamin ya faɗa, shi ma tunda yana da ra'ayi. Saboda haka muna kyautata zato malaman da suka yi wannan muslim ticket, muslim muslim ticket, to shawarar da ya kamata, ni a tunanina abin da ya kamata shine yana daga cikin abin da zai daƙile wannan zanga-zanga da ake shirin yin ta, malaman nan gaba ɗaya su haɗu, malamanmu manyansu da ƙananansu da sarakunanmu da masu faɗa aji, a je a samu shugaban ƙasa, a gaya masa gaskiya, a ce fa ga abin ga halin da shugabanni suke ciki, wannan kai cikin da talakawa suke ciki, halin da talakawa suke ciki na yunwa da tashin hankali sun zo wuya, ba sa jin shawara, duk abin da ya kamata mu gaya musu ba su fahimta ba. To wannan shine matakin farko da ya kamata a ɗauka, a haɗu gaba ɗaya, musamman wanda suka yi wannan tallan abin nan ɗin, muslim muslim ticket ɗin, da kuma sauran malamai, a haɗu a je a bisa larura, a je a same shi, tunda dama suna zuwa ma a sauran abubuwa, ina ga kuma wannan abin da yake al'ummar da suke wakilta, tunda su ne muryar al'ummar su. Kuma shi ma shugaban lokacin da ya zo hawa, ai ya duba su waye manya a cikin ku, sai ya aiko musu kuɗi suka karɓa. To kaga abubuwa suna ta yawo yanzu saboda wancan bidiyon da ya faru lokacin zaɓe ko sallah ne ko menene, na gan shi ma ɗazu bidiyon. To sai aka ce wai an ba malamai miliyan 16 yanzu ka su hana wai zanga-zanga. To kyautata zato ga gare su, ni ban san wannan. Amma ko da ba hakan ba ne, misali wancan abin da ya faru a baya shi zai tunzura mutane su ga cewa an ba su kuɗi wancan lokacin, sannan yanzu ma za a iya ba su kuɗi. Saboda haka abin da ya kamata malamai a haɗu gaba ɗaya, a je a samu shugaban ƙasa a ba shi shawara. Talakawa sun zo wuya, talakawa suna shan wahala, talakawa suna cikin yunwa da tashin hankali, tafasa ake tsinka ana dafawa. Ruwan ɗan wake, idan aka dafa ɗan wake yanzu, ruwan da ake ba tumaki da awaki da sauransu shi ake zuwa, ka je ka tambaya, wannan ba wai ƙarya ba ne, yana faruwa, ake sayar da shi a kofi, a kwanuka, ana ta auna shi, ana ta sayarwa, a sa siga a kaɗa a sha, abin da ake sha yanzu kenan saboda yunwa. Sannan dusa ita ma yanzu abinci ce, dusa a da ake zubar da ita a ba tumaki a raguna da sauransu, ita ma kanta sarrafa ta ake, rabubanta ake, neman ta ake, na dambu ake da ita?
Dambu. Dambu.
So to ni ban ma sani ba, ka ji dambun ta ake yanzu. Abin ya kai ƙarshe, shi yasa matasa suka ce ina ba za mu taɓa fahimta ba zanga-zanga dole, ba za mu taɓa abin na haƙuri ba.
Ita shi zanga-zanga ya halatta ne.
Za mu yi magana akan zanga-zanga, ai yanzu ina faɗar matakan ne ko menene hukuncin musulunci akan zanga-zanga. Ana magana yanda ya kamata a magance ko ita hanyar yin wancan abar.
Na.
To in ba ku magance ba, to ya za ka hana su kuma fita wannan zanga-zanga ko? Duk da musulunci ba wai sai a je a yi ba, za mu ji magana akan wannan. To menene madadin ita zanga-zanga? In ba a yi ta ba, wannan mataki za a ɗauka don a daƙile yin ta ko don a samu mafita akan abin da zai sa a yi zanga-zanga?
Kuma ɗazu na ji a labarai
Na'am? Na'am.
shi shugaban ƙasa ya zauna da 'yan ƙwadago cewar su 'yan majalisar tarayya sun zauna an zauna da su cewar su yi haƙuri da albashinsu na wata 6 domin ƙasa ana cikin yunwa, za a yi amfani da kuɗinsu.
Eh. Eh. Mm. Eh. Eh. Mm. To.
Kuma ana shawartar 'yan kwadago su zo a zauna a yi sulhu da su, wannan zanga-zanga ka a yi ta. Haka na ji a labarai ɗazu.
To sun yadda?
Ban ji dai matsayinsu ba.
Ai abin da yake damun mu a ƙasan da shi ne yawanci zalunci ya yi yawa. Ɗan majalisa guda ɗaya a ce yana ɗaukar miliyoyi baya da albashinsa na wata, ga allowances ɗin lafiya, allowances ɗin sutura, duk wata sai an bashi.
Duk wata, duk wata 600,000 ake ba su.
Eh, a'a, kowane ɓangare fa ake magana fa. Allowances ɗin ɓangaren sa kaya daban yake, ɓangaren lafiya daban yake, ɓangaren abin da hada wanda zaka ajiye a loka ko wai ko da zaka yi bako kaɗan janyo ta ka bashi, shi ma wannan 600,000 ne. Baya da sauransu. Wannan wani irin zalunci ne. Ya ga al'umma ku suna cikin talauci da yunwa, yan tsirarin mutane a cikin al'umma a ce su suke cinye kuɗin. Inda an yi abin da ya kamata ba za a shiga wannan talauci. Saboda haka kamar yadda muka faɗa, malamai a samu aje, malaman da ake raina su ya kamata, tunda su za su je, su ne wakilai. Duk da haka da shugabannin gargajiya da sauransu, a haɗu a samu shugaban ƙasa a gaya mai gaskiya. Domin irin wannan zanga-zanga da fito na fito baya haifar da alkhairi, da na sani za a haifar. Saboda mutane in an tashi da nagari da mugu da za a fita, ba wai masu hankali ne kaɗai za su fita ba. To abin da ake hangowa kenan, a je a same shi a magance, a sauƙaƙa al'umma. An ce za a buɗe boda, an buɗe? Ba a buɗe ba ko? To an buɗe ne? Ai ba a buɗe ba. An ce za a shigo da kayan abinci da masara da shinkafa da sauransu, wasu sun zo suna challenging cewa an shigo da kayan abinci wai za a samu karyewar tattalin arziki. Ka ji wani shashanci? Wannan wani irin shirme ne? Ai an samu tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana oda kaya a shigo da su a fita da su, ba sabon abu ba ne a musulunci. Daga ina? Yaman za a shigo da kaya a fitar da su, a je a yi oda, a je a yi oda a fitar da ita.
Na.
Duk ƙasar da ta ci za ta rufe bododi, ba za a shiga ba, ba za a fita, za a samu matsala. Ai ba komai kake da shi ba, dole a yi circulating abubuwa, kai fitar a shigo, a fitar a shigo, sai a samu arziki yana yalwata. In ka rufe za ka samu matsala. Saboda haka ba sabon abu ba ne, musulunci ya yarda da wannan, a zamanin Annabi an yi wannan. Saboda haka matakin da ya kamata mu haɗu a haɗa kai, malamai da shugabanni, a je a samu shugaban ƙasa a gaya masa. An ba haka ba ƙasa za ta rikici. Ga Sudan da sauran ƙasashe ba zaman lafiya saboda zanga-zangar da ya faru, ɗan abu kaɗan ya faru aka ƙasar ta rikice, ana ta yaƙe-yaƙe. Irin masallatai wannan ba shigowa suke ba, asibitoci ba shigowa suke ba, makarantu ba shigowa suke ba, duk wani waje an ƙone, an ƙoƙƙone, ba zaman lafiya, kowa ta kansa yake, duk sun bazu sun yi gudun hijira daga zanga-zanga ya haifar musu da wannan. To menene wajibi akan matasanmu, musamman ɓangaren abin da ya shafi shugabanni? Abin da yake wajibi akan matasa dole ne sako ne za a gaya muku. Anas dan Malik radiyallahu anhu yake cewa nahana kibaruna min ashabir rasuli sallallahu alaihi wasallam a faqad qalu la tasubbu umara. Anas dan Malik yake cewa manyan cikin mu, kaga sun yarda da shugabanni ke, manyan cikin mu sun hana mu tun daga ɓangaren sahabban Annabi, inji Anas dan Malik, suna cewa kar ku zagi shugabanni, kada ku aibata su, ku dinga cewa masu algus ne, kada ku yi kiyayya da su, ku ji tsoron Allah, ku yi haƙuri, fa inna al'amra qariban, domin al'amari yana kusa. Abin da ya kamata kenan ɓangaren talakawa da matasa, ka a dinga bijirewa shugabanni, kada a dinga zagin su, kada a dinga gaba da su, a dinga musu addu'a da kuma haƙuri. Domin manzo Allah ya riga ya faɗa dama, innakum satalqawna ba'di athara. Manzo Allah ya ce wallahi a bayana sai kun haɗu da san kai. Sai ya ce idan wannan lokacin ya zo fasbir, ku yi haƙuri hatta talqauni alal haudi au kama, har sai kun haɗu da ni a wajen tafkina, za ku samu fifiko da san kai da zalunci da waye.
To a daidai wannan lokacin ku yi haƙuri, ku ci gaba da addu'a, Allah ya yi muku halin da kuke ciki, sai Allah ya yi muku. To sai ɓangare na gaba, menene hukuncin zanga-zanga a musulunci? In aka ce zanga-zanga shine fita daga biyayyar shugaba, tsame hannu daga yi masa biyayya, tsame hannu daga cikin shugabancin shugaba da nuna rashin goyon baya ga shugaba. Menene abin da musulunci ya zo da shi? Abdullahi a Adumaidi, wani malami, ya faɗa cikin risalarsa ta ilimi, yake cewa ahlus sunna wal jama'a gaba ɗaya malamai na musulunci sun tafi akan cewa bai halatta a fita daga cikin shugabancin shugaba ba, a nuna fito na fito da shi, a yi zanga-zanga. Duk zaluncin da wannan shugaban zai yi, duk abin da zai aikata, a ce an yi fito na fito da shugaban, an fito da makamai da ta'adda ko da wannan kai adda da sauransu da takubba, bai halatta. Duk yadda ya kai yadda yake tsananta muku wajen zalunci, matuƙar wannan zaluncin nasa bai kai zuwa ga yin kafirci ba, ko barin yin sallah, ko barin yin kiran sallah, ko kuma barin abin da yake addini. Ma'ana abin da ake nufi shine duk zaluncin shugaba matuƙa ba zai hana ku yin sallah ba, da yin kiran sallah, da gabatar da addinin ku, da kuma tilasta muku ku yi kafirci da kira zuwa ga kafircin, to bai halatta ku yaƙe shi ba ko ku fito na fito da shi a yi masa zanga-zanga. In dai za ku samu dama ku yi wannan, tunda yanzu ba addini muke ba, yanzu ana barin ai muna sallah, za a fita a yi sallar juma'a, za a yi hamsu salawat, za a yi waye, duk ba hana ku ba. To wancan abin da ake yunkurin yi zai iya kaiwa ga wal iyaz billah, ba fata ake ba, waɗannan abubuwan da kuke rage muku na addini sai ku kasa yin su, na sallah ɗin nan ta kamsu salawat, ta sallar juma'a da idi da sauransu. To malamai sun tafi akan cewa duk malamai ba wani wanda ya halatta a bijirewa shugaba. Yana daga cikin bijirewa shugaba yin wannan zanga-zanga, a fito a nuna rashin goyon baya, a fito da makamai. Kuma illar da zai haifar shine da mutane na ƙwarai ne ma da sauƙi, amma wasu suna nan sun yi fako, za su yi amfani da wannan dama wajen fito da fitintunu da satar kayayyakin mutane da fasa shagunan mutane da dukiyoyin mutane dalilin zanga-zanga. To kaga wannan sai ka ce ya halatta? Kaga bai halatta ba, bai halatta ba. Saboda haka wannan ba hanya ce mai bullewa ba, ba mafita ba ce. Kamar yadda na faɗa, mafita wannan shugabannin naku da malamai su ya kamata su je su zauna su ga yadda ya kamata a tunkari waɗannan shugabanni, a gaya musu gaskiya abin da ya kamata. Imamu Ahmad, Allah ya masa rahama, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, yake cewa malamai suka ce, kamar yadda Sheikh Salihu Usaimin aka tambaye shi, shin ya halatta a bijirewa shugaba, a yi fito na fito da shi? Sheikh Albani ma ya magana, Albani na asali wancan kenan, malamin hadisi, da shi na malaman zamanin mu nake magana. Akwai Sheikh Salihu Usaimin, shi ma aka ce da aka tambaye shi shin ya halatta a yau shugabanni a bijire musu, sai ce bai halatta ba. Ka duba Imamu Ahmad fa, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, azahu sultan, shugaba ya kama shi ya dinga azabtar da shi, ya dinga aka dinga azabtar da shi cikin mutane, ya dinga dukansa, ya sa a dinga a dake shi da bulalai har sai da ya suma, ya faɗi ya suma Imam Ahmad. Amma da ya farfaro, duk da haka yake cewa law a'lamu anna li da'awatan mustajabatan la saraftuha lis-sultani li anna bi salahihi salah al-umma. Yake cewa da na san cewa ina da wata addu'a karɓaɓɓiya, na tabbata addu'ar da zan yi a ne wannan addu'a karɓaɓɓiya ce, to da na miƙa ta ɓangaren shugabana ga shugaba, domin gyaruwar shugaba gyaruwar al'umma ci gaba. Haka Imam Ahmad ya ce. Saboda haka matasa mu shiga taitayin mu.
Waɗannan abubuwa ba za su haifar da ɗa mai ido ba. Duk da cewa bai kamata ko kuma ba a yi musu abin da zai faranta musu rai ba, watakila su matasan irin wancan matakan da na faɗa tun a farko da ɓangaren malaman da sauransu. Kuma malamai suna da alkhairi sosai, kar ku manta da alkhairinsu dan sun yi kuskure a wasu wajaje. Za a iya samun malami da kuskure na kowane ɓangare, to amma kan wannan kuskuren ya sa ka manta da alkhairinsa. Wala tansawul fadla bainakum, kada ku sanya falalar da take, ma'ana ku manta falalar da take tsakanin. Kullum kira suke zuwa ga Qur'ani, a fassara Qur'ani, a faɗi hadisai na manzon Allah, a faɗi abin da yake ɗabi'un manzon Allah da halaye masu kyau. To a bisa akan wannan, a yi musu biyayya, kai a fito na fito da su, kai a musu rashin kunya. Za mu zo za mu bayani a nan gaba insha Allah menene hukuncin yi wa malamai rashin kunya da sauransu, da kuma bijire musu da gaya musu baƙaƙen maganganu. Musulunci bai yarda da wannan. Kowanne malami wanda yake da awar malami a matsayinsa na malami yana da mabiya, mabiyansa suna bin sa duk wata ɗariƙa da yake suna girmama shi. Idan ka fito ka zage shi ka ci mutuncinsa, to wannan mabiyan nasa ba za su bari ba. Kuma ana girmama duk wani shugaba na kowane mutane. Maza Allah yana haka daga cikin sunnarsa, girmama shugaban mutane, kowaye a girmama shi, a mutunta shi. Kuma kowane malami yana da alkhairi, domin ya koya ma Qur'ani, ya koya ma sunna, ya koya ma kaza. Ko da an same shi da son zuciya da kauce hanya, sai a masa uzuri, ka a bi shi akan wannan son zuciyar tasa. Imamu Malik Allah ya masa rahama yake cewa duk duniya, duk wanda ka gani a duniya ana iya karɓar zancensa a maimai da wani, in ba ma abocin wannan kabarin ba. Ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kadai in ya faɗi magana ba kantama, babu kokwanto, babu shakka, wahayi ne. Amma duk wani malami kakkai masa rashin kunya, ko da kuskure yake faɗa ko son zuciyarsa yake faɗa, ka ji abin da ya faɗa kawai, ka bar shi a inda ya faɗa. Ba sai ka yi fito na fito da shi ba, sai ka fito ka zage shi ba, ba ka fito ka yi masa baƙaƙen maganganu ba. Shine abin da yake damun al'ummar mu a yau. A za ka ga ƙasashe da sau musamman ƙasashen, ba sai na faɗi ƙasashe na kusa-kusa da mu, ƙasashen suna mamakin yadda matasanmu da al'ummarmu suke fitowa suna zagin malamai, suna cin mutuncin su, suka ci su ba su haka, ba za su iya ba. An nuna masu girman malamai, ko da malami kuskure yake bai halatta, bai kamata a zage shi a cin mutuncinsa, saboda shine wakilinka, shine wanda kuma duniya tana kallo, tana ganin cewa yadda kuke wa malamanku ba kwa girmama su, ba kwa mutunta su, wa za ku girmama, wa za ku mutunta? Saboda haka matasa su shiga taitayin su, su daina irin wannan maganganu marasa daɗi akan malamai. Ko da sun yi kuskure sun faɗi son zuciyarsu wasu daga cikinsu, a ƙyale su, abin da suka faɗa a zubar da abin da suka faɗa, ka a aiki da shi. Abin da yake na alkhairi suka faɗa a ɗauka a aiki da shi, na kuskure a ƙyale musu, tunda 'yan adam ne za su iya kuskure. Wannan shine iya adalcin da za a yi, abin da ya kamata ke. Za su iya kuskure kamar yadda Imam Malik ya faɗa, kowa za a iya auna zancensa, sai ka auna maganan malami in ya faɗa, abin da ya faɗa ka auna shi, ba duk abin da malami ya faɗa ake ɗauka ba. Sai ka auna ka gani abin da ya faɗa shin ya dace da Qur'ani da sunna, ya dace da addini, ya dace da shari'a. In ya dace da shari'a ba son zuciyarsa yake gaya ma ba, sai ka ɗauka ka aiki da shi. In kuma son zuciyarsa ne kawai daga karan kansa yake faɗa, sai ka ban masa wannan ra'ayin nasa ba tare da ka yi fito na fito da shi ba. Sai ka ajiye masa ra'ayinsa. In ya zo wajen da ya faɗi gaskiya sai ka ɗauka ka aiki da shi. In ya zo wajen da ya kuskure, watakila wani a halin kuskure ma ya faɗa ba a son zuciyarsa ba ne, to sai ka yi masa uzuri, ka nema masa gafara, kar ka ɗauki wannan, ka bar shi da kuskurensa. To amma abin da ake yi bai kamata ba. Suna da alkhairi ƙwarai da gaske su malamai, duk kuskuren su muna kyautata zato alkhairinsu ya fi yawa. Kuma duk wanda zai fito ya zakalkale ya ce malami kaza kaza ya yi kaza, shi ma fa bai fita a wajen mutanen ba. Wata ran shi za a zaga, shi da yake ƙoƙarin daɗaɗawa al'umma ɗin. Ba a daɗaɗa al'umma don ka samu wai mabiya ko mutane su yabe ka, ko ka bi abin da ra'ayin da mutane ka gaya musu son zuciyarsu don ka samu burgewar mutane, kai ma ba za su baka wata ba. Saboda ka abin da yake kan malami ya faɗa abin da yake iya gaskiyarsa, saƙon Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya daɗi ko ya kai ya daɗi, Shi dai ya fita a wajen Allah madaukakin sarki. Kai ya duba al'umma, ya duba menene abin da Allah zai tsiye shi a ranar kiyama. Ka gaya wa al'umma kaza da kaza da kaza, menene hujjar ka kare kanka? To sai malami ya fito ya kare kansa, hujjarsa kaza da kaza da kaza, domin shi wakili ne na Allah da manzon Allah. Shi malami idan ya dora al'umma kan san zuciya, wani mutane da yawa ana dora su akan san zuciya kuma su yi aiki da wannan din bil haƙƙi, saboda sun yarda da malamin, sun aminta da shi. Malam ne ya faɗi kaza, dan haka bari mu karɓa, ba ma tsammanin zai mana ƙarya, zai hayyace mu, ba ma tsammanin zai ci amanan mu a matsayinsa na malamin, mun yarda da shi, kawai za su karɓa. Ba amma sai zo ya san zuciya da cin amana ta ilimi, kaga Allah ba zai bashi. Saboda haka abin da ya kamata kenan mutane a yi haƙuri, a ci gaba da addu'a, a kyautata zato ga Allah. Fa inna ma'al usri yusra. Hakika dukkan wani kunci yana tare da sauƙi. Allah yana sanar da duk abin da yake faruwa, ba abin da ya fi ƙarfin Allah subhanahu wataala. Saboda haka ba a gyara mummuna da mummuna, ko sai dai a aikin alkhairi shine zai gyara. Dalilin komawa ku ga Allah da kankan da kanku ga Allah da addu'a, sai Allah ya ji tausayin ku sai ya gyara muku. Amma yana ku ce za ku zo ku yi fito na fito da abin da Allah baya so da abin da manzo Allah ya hana, to abin da zai sake kai ku shine nadama da asara. Allah ka tsare mu. A matasan mu a yi haƙuri, a zuba zuciya ruwan sanyi, duk da an san an bata muku yadda ba a zato. Abin da ya faru kenan ga al'umma, mutane suna cikin kunci. Ka san shi mai jin yunwa da wanda yake cikin tsanani baya iya ganewa, ko ba zai iya gane duk abin da za ka gaya masa in dai ba abincin ka bashi ya ci ba ya dawo hayyacinsa. To shi yasa
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Ba sa gane. Shugabanni su yi ƙoƙari su ga menene abin da iyayensu wanda zai kawo al'umma mafita halin da suke ciki. Al'umma ba za su taɓa ganewa ba yanzu, ba za su taɓa fahimtar su ba in dai ba wannan yunwa aka share, ma'ana aka kauda ita ba. Su dai a samu mafita wacce za a fitar da su daga cikin talaucin da ake ciki da tsadar rayuwar da ake ciki. Abinci ya gagarin al'umma, abin da za a ci ya gagar mutane. Wannan ba ƙaramin musiba bace da tashin hankali a cikin al'umma. Ka waye gari baka da abin da zaka ci, duk duniya ba wanda ya kai ka tashin hankali. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari a cikin Adabul Mufrad ya kawo shi cewa idan mutum man asbaha minkum fi sirbihi amina, ma'ana man asbaha minkum aminan fi sirbihi, wanda ya waye gari a cikin ku yana aminci, aka ce yamliku quta yaumi, quta yaumi, ya mallaki abincin wannan ranar, abincin ranar da zai ci na wannan ranar, ka annama hizat lahu dunya bima zafira, kai ka ce ya mallaki duniya da abin da yake bangarorinta ne gaba ɗaya. A waye gari ka samu abin da zaka ci falala ce. A ce yau ka waye gari ga abin da zaka ci na wannan rana, ko iya wannan falala ce. Babban tashin hankalin shine a ce ka waye gari ba abinci. Kaga ba za ka taɓa fahimta ba duk abin da za a gaya ma in dai ba wannan abincin aka baka. Kamar kura ce aka ce a sake ta cikin dabbobi mai tsananin jin yunwa, barnar da za ta Allah ya sani, saboda wannan yunwa sai ta magance wannan yunwa da take ciki. Saboda haka duk wata hanya da ya kamata abu dai a sauƙaƙa al'umma su samu sauƙi, a yi adalci, a kawo musu mafita kafin wannan abun ya zo ya faru. Ba ma fata, ba fata ake ba, ba hanya ce mai kullewa ba, ba zai haifar da ɗa mai ido ba wannan zanga-zanga da za a yi. Abin da ya kamata shine su shugabannin su zauna su gani da masu faɗa a ji daga cikin al'umma, shugabanninmu da malamanmu su je su zauna su samu shugabanni su gaya musu gaskiya cewa fa al'umma ga halin da suke ciki. In ma ba su sani ba, wani ke jin kwanan nawa ya kunna masa a waya shi shugaban kasa din ko yake gani wai da bai san ma duk halin da ake ciki ba. Wani irin Al'umma muke ciki da irin shugabanci muke ciki. Kana shugabantar al'umma amma ba san halin da suke ciki ba. Kaga wannan ba ƙaramin musiba ba. Yana da kyau shugabanni su dinga bibiya, sannan su dinga tausaya a talakawansu. Kuma an ce ai musulmai ne gaba ɗaya ko? Shi shugaban ƙasar musulmi ne. Haka mataimakin shugaban ƙasar ma musulmi ne. To ku gaya masa Allah, tunda ya yi kirarin shi musulmi ne, kuma ya san hukuncin da musulunci ya tanadar akan zalunci da kuma nauyin da Allah ya ɗora masa a matsayinsa na shugaba, Allah zai tambaye shi. Tunda ya yarda da musulunci ko musulmi ne, ya yarda da Allah da annabi. To a gaya masa shari'a, a gaya masa alkur'ani da sunna abin da ta tanadar na zaluncin shugaba. Manzo Allah ya faɗa hadisin da za mu rufe da shi a sallallahu alaihi wasallam. Duk shugaban da ya mutu, ranar da ya mutu yana mai ha'inci akan shugabancin da Allah ya bashi, aljanna ta haramta a gare shi. Duk shugaban da yake zalunci ya jefa al'ummarsa cikin kuncin rayuwa da tsananin rayuwa ya mutu a wannan ranar, to sakamakon sa wutar jahannam. Allah ka tsare mu, Allah ka ba su ikon gyarawa, Allah ka kawo mafita, Allah ka tsare mu duk wani shari da musiba da masu ƙoƙarin tayarwa a cikin al'umma suke, Allah ka ba su dama. Allah ka kare mu, ka zaune da mu lafiya. Wannan musiba da talauci da kuncin rayuwa da muke ciki, Allah ka yaye mana. Allah ka kawo sauƙi bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Duk wani sauƙi daga Allah yake, muna buƙata, muna roƙa daga Allah, Allah ka kawo mana ta inda ba ma tsammani. Sannan marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗun su ka yaye musu. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma tun daga farkon zamani zuwa yau, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, ka sa aljanna makomarsu. Marasa lafiya da mu da muke da rayuwa, muke rayuwa a yanzu, Allah ka inganta rayuwar mu baki ɗaya, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen makomar mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa da kuncin rayuwa da ake ciki da tsananin rayuwa da kuma halin tashin hankali da rashin tsaro, Allah ka kawo mana ɗauki, ka yaye mana, ka kawo mafita bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبال.